Ƙwai cikin ƙaya, babi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tun da aka buɗe mana katafaren gate ɗin makarantar muka shigo, nake baje idanu da hanci ina kallon wannan tsararren gini da tamkar ba makaranta ba. Yanzu nan ni Bilkisu diyar Malam Ado makaho ce cikin wannan makarantar. Abu kamar mafarki, kamar kuma almara. Ni ko ta yaya zan manta da Dat a rayuwata? Kwallar da ta cika min ido na share ina fitowa daga cikin motar. Ɗalibai duk suna cikin aji. Hakan yasa security kai kake iya gani na shawagi, sai malamai. Mun sabu tarma ta musamman ga wani malamin da nake da tabbacin ya zo gare mu ne bisa umarnin Dat. Na gaishe sa cikin girmamawa da naga nuna jin daɗinsa saman fuskarsa. Bisa jagorancinsa muka isa har ofis ɗin shugabar makarantar. Bayan an bani wani fom na cike, aka haɗa ni da malamai uku suka yi min interview. Duk da karatun bai kasance ɗaya ba, sun yaba ma ƙoƙarina. Na sauke nan nauyin numfashi da ji cewar komai yayi, duk da dai ba 100% na ƙoƙarta ba, amma sun amshe ni. To da yake kuma abin ya haɗa da harkar kuɗi, sai babu wata matsala aka kammala komai tsaf. Malamin nan dai yana tare da ni muka fito, sallama muka da direba ya tafi domin shi ya gama aikinsa. Sai kuma na ji hawaye sun cika min ido, a gaban ido na ya wuce. Malamin ya kalle ni yana murmushi, "Ki kwantar da hankalinki, komai zai yi daidai, kin ji? Alkhairin Alhaji a gare ni ba zai sa na zuba ido ki nasara ba, sai dai idan Allah ya kaddaro hakan. Akwai yarinya ta a nan makarantar, insha Allah zan haɗa ki da ita, za ta taimaka miki sosai kafin ku fara zana jarabawar, tunda akwai tazarar kusan 5 weeks yanzu haka insha Allah." Cikin girmamawa na ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ba da ladan zumunci." Amin, ya faɗa yana mai jin daɗin addu'ar yarinyar da ya yaba da tarbiyyarta, don kuwa ya kuwa tabbatarwa ba a gidan Alhaji ta tashi ba, saboda sanin da ya ma yaransa da san tarbiyya bata gama wadatar da su ba. Security ɗin da ke kusa ya kira, shine ya kwasar min kayana muka nufi inda ya ce min hostel ɗin mu kenan, dan lokacin an tashi ɗalibai duk sun shige ciki. Mun iske hostel ɗin shiru, babu wata hayaniya a cikinsa, sannan ɗaliban ma ɗaiɗaya muke gani suna shawagi, kowa kuma harkar gabansa yake, babu ruwan wani da wani. A ƙofar wani ɗaki muka ja birki, security ɗin ya ƙwanƙwasa ƙofar. Babu ɓata lokaci aka buɗe, budurwar da ba za ta gaza sa'a ta bace ta fito, sai dai shigarta zai tabbatar maka da wahala ta kasance musulma. Ganin malamin da ke tare da ni ne ya saka ta juyawa da gudu ciki tana dariya. Ko minti 2 bata rufa ba sai ga ta sun fito ita da wata mai tsananin kama da malamin. "Daddy, baƙuwar har ta iso," ta faɗa cikin zumuɗi tana ɗan tsalle a gabansa. Murmushi ya yi mata ya jinjina kansa tare da faɗin, "I ummi na ta iso, ga ta nan ma, sunanta Bilkisu Adam." Jiyowa ta gare ni cikin ɗoki ta ce, "Barka da zuwa Bili cikin makarantar mu." Haɗiye hawayen farin cikin da suka cika min ido na yi ina amsa mata. Ban yi zaton zan je waje a karɓe ni ba lokaci guda kamar yadda Ummi ta yi mini a yau. Ga ta dai da gani ita ma 'yar gata ce, amma san ba fuskar wulakanci a tare da ita. Ta kama hannuna cikin nata tana sauraron bayanin da daɗin take mata a kaina. Cikin nuna zakuwa da ɗoki ya maida dubansa gare ni yana faɗin, "Bilkisu, wannan ita ce ɗiyata kamar yadda na sanar miki, kar ki ji komai, ki saki jikinki da ita. Insha Allahu za ki ji daɗin zama da ita kamar yadda ni ma nake kyautata mata zato a kanki. Komai na tsarin makarantar za ta fahimtar da ke, kar kuma ki cuta ma kanki, duk abin da ya shige miki duhu ki tambaye ta, kin ji?" Kaina na ɗaga masa ina risinawar girmamawa a gare sa, na ce, "Insha Allahu Daddy, na gode sosai da karamcinka a gare ni." "Karki da an Bilkisu, Alhaji Aliyu ya wuce hakan ma a gare ni. Allah ya bada nasara, ni bara na wuce." Sallama yi mana, Ummi na ta masa shagwaba, ya wuce ya bar mu. Ita ko ta rungume ni tana sake man barka da zuwa. Ta shiga kwala ma wasu kira da nake kyautata zaton ƙawayenta ne, dan ko daga cikin ɗakin suka fito har da wadda ta leƙo ɗazun. Su uku ne kuma duk ba za su wuce sa'annina ba. Biyu a ciki sun amshe ni hannu biyu, ɗaya kam sai da ya matsa fuska take yi. Ban damu ba dan na saba ganin irin ta tun shaiɗan na yawo da ɗan kamfai cikin duniya. Su ne suka kwasar min kaya har cikin ɗakin da ke da gado biyar kacal a cikinsa, sannan komai tsaf tamkar ba makaranta ba. Zaunar da ni Ummi ta yi a gado na ƙarshen ɗakin tana faɗin, "Wannan shine gadonki, akwai mai shida, amma Allah ya mata rasuwa hutun da muka je ɗin nan. Yaya ta ce tana da ciwon sikila ne." Na ce, "Allah sarki, Allah ya gafarta mata ko kuma ya baku haƙurin rashin ta." "Amin," Ummi ta faɗa tana sharar hawaye. Ta ce, "Suna na Sumayya Sadiq, amma an fi sani na da Ummi saboda sunan momi na aka saka min." Murmushi na yi mata na ce, "Ni nice name, ni ma zan ce Ummi ɗin tunda sunan mamanmu ne." Yar dariya ta yi, ta ji daɗi. Ta nuna Sauran su ukun waɗannan ƙawayenmu ne. Mu biyar ne a group ɗin mu kafin rasuwar 'yar uwata. Mu ƙawayen juna ne, ajin mu ɗaya, abu ɗaya muke karanta, kuma burin mu ɗaya. Wannan sunanta Nazifa Suleiman, wannan kuma Rebecca Emmanuel, sai Zuhura Abbas. Masha Allah, sunayenku masu daɗi dukanku. Duk dariya suka yi, amma banda Nazifa da tun farko ta nuna ba ta ra'ayina. Yanzu ma dai tana kwance a gadonta sai latsa-latsan waya ma take. Ni ma na faɗa masa suna na Bilkisu Adam. Rebecca ta yi sauran faɗin, "Bilkisu, muna fatan zaki cike mana gurbin group ɗinmu da muka rasa a yanzu." Murmushi ne, ban ce komai ba don ba zan ce zan yi sauran aminta da su ba tun da ban ga halayyarsu ba. Zura ta katsa tunanina da faɗin, "Please Billy, karki ce a'a, muna buƙatar ki a cikin mu don mu dai kin mana." Nan ma murmushi na yi dai a raina ina mamakin ni da kullum su an ta Shahuda ke kushe muni na da kyamata ce kuma har suke kirarin na musu su kuma. Magiya suka shiga min da roƙon kar na ce a'a, don haka kawai sai na ce musu su bari zan yi tunani to. Murna suka ta yi wadda ni ta yi ta bani mamaki, sai dai ina jiyo tsakin da Nazifa ta yi kaɗan. Ban damu ba don amsar da 'yan uwanta kawai suka yi min ta wadatar da ni. Da taimakon su na kimsa kaya na tsaf, daga nan muka zauna suna min lissafin abin da makarantar ta kunsa. Za ku yi mamaki idan na ce muku har na kwanta barcin dare ban tuno ko ɗaya daga cikin sa'an ta'amala ba. Bayan dat kawai da tun da muka iso nake jera mu addu'a a zuciyata. Kamar yadda dokar allurar take, sai bayan minti 40 za ta fara aiki, don haka Jack ya fita ya bar Shahuda a ɗakin ita kaɗai. Kwanciya ta yi luf a gadon, sai kuma lokacin ne wani mashahurin tsoro da fargaba suke shigarta. Babu abin da ke mata kai kawo cikin rai sai Jawad. Tabbas ita kanta ta san ta taro mat na haƙiƙa a filin da bata da ƙarfin buga ƙwallo. Fatanta dai Allah ya sa tsarin da suka yi ya tafi daidai, shine kawai zai zama mafita a gare ta daga buyagin Jawad mai zuciyar masifa idan aka kure sa. Da wannan tunanin wani barci mai daɗi ya kwashe ta. Haka kawai gaban Jawad yake ta faɗuwa, kuma sai Shahuda ke zo masa cikin rai, bai san dalilin hakan ba. Zaune suke a ofis ɗinsa, shi da su Aliyu suna tsare yadda za su fuskanci case ɗin da aka ba su dangane da 'yan fashin nan a safiyar yau. Tsayawa yayi daga rubutun da yake a blackboard, ya matsa maka ɗan hannunsa yana dafa kirjinsa. Zuba masa idanu su Hafiz suka yi. Jabir ya ce, "Basu lafiya kuwa?" Numfashi ya soke a hankali yana masa murmushin yaƙi, ya ɗan girgiza kansa, sai kuma ya ci gaba da abin da yake yi. Ba dan sun yarda ba suka bar shi, shi kuma zuciyarsa na ci gaba da tsitsinkewa. Lalle yana ji a ransa wani abu zai faru da shi kuwa, to amma menene? Wannan amsar ce bai da ita, don haka ya share abin yana ci gaba da karanto addu'a cikin ransa da mai da hankalinsa ga su Aliyu. Wani azababban ciwon mara ne ya farkar da Shahuda daga daddaɗan barcin da ya ɗauke ta ba tare da ta shirya ba, ta fasa karar da ta jawo hankalin su Momi da ke falo. A matuƙar rikici suka shigo ɗakin har suna 'yan rige-rige kuwa. Dukansu kanta suka yi suna tambayar lafiya kuwa. Cikin kuka take nuna musu cikinta. A razana Momi ta bi santaleliyar farar kafar Shahuda da ke jini, har taune harshe take wajen ambatan jini. Cikin riɗewa Amila ita ma ta maimaita, "Jini kuma Momi?" Shi dai Jack bai ce komai ba saboda da Hausa su Momi suka yi magana, bai ji me suka ce ba. Sai ƙoƙarin ɗaura kan Shahuda ma yake bisa cinyarsa yana jero mata sori. Gaba ɗaya Momi ta rikice, jikinta sai rawa yake, tana jera ma Shahuda tambaya akan me ya same ta. Me ya kawo zubar wannan jinin kuma? Bata samu amsa ko guda ba, don haka ta fice kamar zararriya. Da ta kira a waya tana sanar masa ya zo gida babu lafiya. Dama yana hanya, don haka ya ce mata gashi nan zuwa a rikice. Ba Momi ba, hatta su Amula da suka san tushen komai sun rikice, don jini ba na wasa ba ya balle ma Shahuda. Ta jike inda take kwance sharkaf cikin mintunan da basu wuce 10 ba, jikinta kam har ya fara sake saboda mahaukacin jinin da take bararwa. A wannan halin Salman da Dad suka zo suka same su, su ma rikicewar suka yi. Wasu su ce a kira dakta, wasu su ce a tafi asibiti. Daga ƙarshe dai suka bi shawarar Salman da ya ce a kira dakta kawai. Don kafin su iso asibiti Shahuda za ta iya rasa ranta ma gaba ɗaya. Kowa ya gamsu da hakan, don haka aka danna ma family doctor ɗinsu kiran gaggawa. Dakta ya iso akan lokaci, don haka ya kora kowa a ɗakin ya shiga ƙoƙarin ganin ya shawo kan matsalar, sai dai hakan ya fuskara cikin sauƙi. Nan kuwa tuni Shahuda da dai ta sankame masa alamar suma. Dole lakta ya nemi taimakon wani abokin aikinsa babu ɓata lokaci, shi ma ya iso tare da karo musu bayanin ƙarin Kayan aiki. Su da duk sun rasa ina za su saka kansu. Momi kam kuka take ruras wanda ya kasance da biyu. Damuwar halin da diyarta ta tsinci kanta da boyayyen burinsa akan cikin da suka kwallafa rai. Salman zai kira Jawad ta hana shi, a cewar sakar a tada masa da hankali. Su jira su ga abin da zai biyo baya tukun. Dole Salman ya haƙura ya ijiye wayar, suka ci gaba da zagayen falo, inda lokaci-lokaci ta kan jeho musu tambaya akan me ya kawo sanadin matsalar. Amsa ɗaya Momi ke ba da, ita bata sani ba, wai Shahuda tana ɗaki ne tun ɗazun tana barci. Samdad bai gamsu da wannan maganar ba, amma sai bai ja zancen ba saboda a yanzu damuwarsa a ceto ran Shahuda tukunna. Ko da Surar suka fita suka bar Jawad shi kaɗai a ofis ɗin, sai zuciyarsa ta kuma kwantasa da zungurinsa da tunanin Shahuda. Abin ya ɗaure masa kai sosai, idan kuwa a 'yan kwanakin nan gaba ɗaya saboda takaicinta da yake ji ko kawo ta a ransa baya yi masam. Yanzu ma dai ƙoƙarin sake ingije ta yi a zuciyarsa ya shiga wani aikin. Ina yi yana jin tsaki a duk sanda ta sake faɗo masa cikin rai. A haka dai har ya samu nasarar janye ta cikin rai baki ɗaya, ya ci gaba da harkokinsa kawai. Likitocin nan sun sha wahala kafin su samu nasarar shawo kan jinin da ke kwarara a jikin Shahuda. Daga nan suka soma ƙoƙarin ganin numfashinta ya dawo. Bayan ɗaukar kusan awa 5 a kanta suka samu komai ya daidaita. Sai dai sun zangaɗa mata allurar barci tare da ƙarin ruwa. Suka fito kowa na yarce gumi tare da sanarwa su da jini da Shahuda take buƙata saboda nata da ta kwararar. A nan ne fa aka shiga kallon kallo, don kuwa kaf gidan jinin kowa bai ma Shahuda sai na Jawad. Ta taɓa samun wata matsala lokacin tana secondary har ta kai ana buƙatar ƙara mata jini. A time ɗin an gwada na kowa a gidan bai mata ba sai Jawad. Lokacin shi kuma sun je can tare da kawu Nasiru ne. Dadi ya ce, "Amma dakta, kafin mu je ga wannan, yaya maganar cikin jikinta ne?" "Alhaji, ai mu ma ajiye batun ciki gefe. Yanzu dai jinin muke buƙata da gaggawa domin tana matuƙar buƙatar sa gaskiya. Daga baya ma yi maganar cikin." Ajiyar zuciya da ta yayi, ciro wayar sa aljihu yayi kiran Jawad. Kusan kira uku bai amsa ba, hakan ne ya saka da tunanin lallai Jawad yana kan aiki. Dan baya taɓa masa kira biyu a ce bai ɗauka ba in har yana kusa. Yana cikin yin zancen zuci ne sai ga kiran J ɗin ya shigo. Jikin Dad har rawa yake ya ɗaga. Hakuri Jawad ya bashi akan yi masa afuwa, suna yin sallar la'asar ne. Ajiyar zuciya da ta sauke dan shi rudewar da suke tsinci kansu a ciki bata bari sun ji kiran sallar ba ma. "Babu komai my son, wallahi wata matsala ce ta taso shine nace Allah ya sa ba kan aiki kake ba zan katse ka." Gaban Jawad ya faɗi idan muryar Dad kawai ta mungun tsorata shi. Yayi saurin faɗan, "Babu damuwa Dad, kana buƙatar gani na ne?" "Sosai ma kuwa my son. Insha Allahu ka bani nan da mintuna 30 zan iso." "Allah ya kawo ka lafiya," Dad ya faɗa yana sauke wayar a kunnensa. Jawad ya rasa me zai yi hasashe a wannan wayar da suka yi da Dad. Jacket ɗinsa sky blue da ya ɗoro saman baƙaƙen kayan jikinsa ya ɗauka jikin hanger ya fice cikin matuƙar hanzarinsa. In bana hango sai ya taso cikin hanzarinsa ya buɗe masa mota ya shiga ba tare da ya tambayi ina suka dosa ba, ya tada motar suka fito. Sai da suka hau kan titi Gimba ya ce, "Boss, ina za mu je?" Zangina Road kawai ya iya furtawa. Ya ja bakinsa ya tsuke. Gimba da ya fahimci ina suka dosa ya ɗauki hanyar da za ta sada su da gidan su Shahuda. Tunda aka buɗe gate ɗin gidan, gaban Amila da ta san dokar ya shiga faɗuwa, ji take kamar Jawad zai gane komai da ya faru akan fuskarta. Jawad ya shigo cikin bajintarsa da jin shi ɗin fa ya isa, fuskarsa san babu walwala. Yayin da ya ga duk sun nutsu waje guda sun zuba tagumi ne ya saka shi tsare su da mayan idanuwansa. Ya sauke akan Jack da ke zaune kusa da Salman, a ransa ya furta, "Jack again." Janyewa ya maida ga Dad da ya miƙe tsaye yana faɗin, "Yawa mai sun ka iso." Kai kawai Jawad ya iya jinjina masa yana haɗiye wani yawu mai kauri saboda ganin Jack. Momi ma ta miƙe ta nufo shi kamar yadda Dad ya yi, kusan a tare suke ƙoƙarin masa bayani. Don haka ya zuba musu idanu ko kyaftawa baya yi. Tunda suka ambaci jini da Shahuda ta zubar ya ji tamkar an buga masa guduma a kansa. Ya wani lamshe idanuwansa da suka fara canza launi yana fidda numfashi da sauri da sauri. Maganar Dad da ke cewa, "My son, yanzu haka sun ce tana buƙatar jini da gaggawa, in ba haka ba za mu iya rasa ta," ta katsa tunaninsa. Bude idanuwansa yana buso numfashinsa ba tare da ya ce masu Dad ɗin komai ba. Na juya ya kalli likitocin da ke tsaye tsuru-tsuru suna kallon sa. Takawa ya fara yi a hankali cikin nuna halin ko in kula zuwa gare su. Ya zauna cikin kujerar da ke wajen yana harda kafafu tare da mika masa hannunsa kawai saboda T-shirt ce jikinsa baka wadda ta fidda dukkan ainihin surarsa. Sai jacket da ke samanta ita ma tsawon hannun iyakarsa gwiwar hannunsa. Yanda dakta ya ga Jawad ɗin duk sai ya dabarbarci a harzuƙe Jawad ya kalle sa cikin daka tsawa ya ce, "Jinin zaka ɗiba ko kuwa kallo na zaka tsaya yi malam?" "Ayan labai, Allah ya huci zuciyarka," dakta ya faɗa jiki na bari. Su dai su da duk sun zuba musu ido. Tsawar da je.
Ya ko a cikin hanjin cikin Amala da Salman ta shiga. Shi kansa Jack bai san Jawad bane zai zo gidan, da tuni ya bar falon ma. Dakta ya gama shirin ɗibar jini a jikin Jawad. Da haka ɗan shakku ya ce, "Yallaɓai, ko za mu samu ɗaki mu shiga ka kwanta, saboda doka ce na ɗibar maka jini a haka." Wani mugun kallo Jawad ya watsa mu dakta ɗin, ya ja siririn tsaki da faɗin, "Kai dokar ta dama, kana ɓata min lokaci bayan ina da abin yi kuma. Sorry yallaɓai." Uffan Jawad bai ce da shi ba, sannan ko gizo bai yi ba, duk da allurar da aka surkuɗa masa cikin jijiyar hannu. Waya ma ya ɗauka yana latsa-latsa abinsa tamkar bai san me ake yi ba. Yana a haka har aka kammala ɗibar jinin. Dakta ya ce, "Yallaɓai, ka yi haƙuri, kar ka tashi dan jiri zai iya kwasar ka." Banza Jawad ya masa, bai tanka ba, duk da idanuwansa na masa yam yam, sai ya dake bai nuna ba. Duk da ya san kaɗan daga taurin kan Jawad, ya ce zai tashi, yayi saurin faɗin, "Mai son, kar ka tashi kaji, kaɗan dakata ɗin," kamar yadda ya ce. Guntun murmushi ya ɗago kansa. Ya madat alamu, amma bai ce komai ba, sai kansa da ya maida jikin kujerar ya kwantar kawai ya lumshe idanuwansa. Mummy ta zo kusa da shi ta zauna tana mika masa abu a kofi, "Karɓa ka sha wannan." Idanuwansa ya buɗe yana kallon ta, ta kamo hannunsa ta saka masa kofin. Hakan ne ya saka shi ɗago kansa da ya kwantar yana kallon abin da ke ciki. Kofin ya matse cikin hannunsa yana kankance idanu. A baza ta ce, "Mummy, me ya kawo sanadin hakan?" Duk da ita ma Mummy bata san sanadi ba, sai daga banta ya fara cikin ɗan ina ta ce, "Yaro na, santsan ruwa ne ya kwashe ita ta faɗi." San Shahuda ba ta jin magana akan saka shegun takalman nan masu tsini. Karan farko da ya saki wani lallausan murmushi da ya saka kumatunsa lotsawa, ya kai kofin da Momi ta ba su kan bakinsa ya shanye abin da ke ciki gaba ɗaya ba tare da ya ba ma Momi amsar maganar ta ba. Ko da ya mika mata kofin, sai ya maida kansa ya kwantar jikin kujerar ya shiru tamkar mai barci. Gaba ɗayan su ido suka zuba masa. Gaba ɗaya yanayin da Jawad yake ya ba ma Dat mamaki, amma sai bai kawo komai a ransa ba, ya danganta hakan da yanayin aiki ne maybe. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.